Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shine da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Haka zalika a wasu lokutan mukan gayyaci matasa domin tattauna game da wasu matsaloli da suka addabi matasa. A shirin namu ne muna tare da baƙonmu wadda za mu tattauna tare da ita, kuma matashiya ce wadda take cikin sana'an hannu, wato sana'an ɗinki kenan masu kallon mu. Ko masu kallon kusan wace ce? To ba zan bayyana muku baƙuwar tamu ta yau ba. Sai mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo zan bayyana muku baƙuwar tamu a shirin tamu ta yau na Zauren Matasa. A dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa muna tare da baƙonmu wadda takanas ta Kano, daga jihar Kano ta zo mana wannan shirin namu na Zauren Matasa. Kuma ba kowa bace illa face Khadija Adams, wadda aka fi sani da Needles and Brains. Barka dai.
Yauwa, barkanmu dai.
Ya hanya, ya mutanen gida?
Alhamdulillah.
To mun gode da wato amsan gayyatar mu kuma da zuwa wannan shirin namu.
Ni ma na gode sosai.
To kin kasance matashiya wanda take cikin sana'an ɗinki. To da farko dai mu so dai, kamar yadda Hausawa ke cewa waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Za mu so ki faɗa masu kallon mu ko wace ce ke.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Adam. An haife ni a Kano, na girma a Kano, na tashi a Kano, na yi primary da secondary ɗina a Kano. Sai na tafi Zaria na yi karatu, na karanta accountancy a nan Ahmadu Bello University. So wannan na fara sana'a ne lokacin da nake makaranta na university. Even though passion ɗina na ɗinki tun ina secondary school ne. Nakan ban fara ɗinki lokacin ba, amma nakan ce wa tela ga abin da nake so, ga yadda nake so.
Ki ba da wato irin styles ɗin da kike so kenan.
Yes, styles ɗina are always different. Ko an ɓata min zan ce zan yi hand stitching can in ɗan gyara, in ɗan ninke Yes, so haka.
Ɗan gyara abubuwan ki.
Amma lokacin da ina university ne na fara, muna da teloli haka tsallaken makaranta. In na siya material zan kai musu, zan tsaya a wurin ma a yanka a sai kasance kan ma in fara ɗinki, in koya ɗinki, na san komai akan ɗinki. Kawai in zauna in yi ɗinkin ne ban sani ba. Na san yadi nawa zai yi kaza, na san ya za a yi a naɗa kaza ya yi kaza, kin gane? Na san komai har ya kai ga ni nake koya wa telolin abu. Kin san yawanci za ki ga tailors ɗinkin, wasu ɗinkin kawai suka iya, ba su iya designs ba and so on. So wani abu ma in kika faɗa musu sai su ga kaman ba zai yi ba. So in kika yi guiding ɗinsu sai ki ga ya fito ya yi kyau, su yi ta mamaki.
Suka yi
So zan zo in tsaya ma tailor ya yanka, har sai na iya irin na fara ma yanka kaya, kin gane? Irin ina zuwa ina gani, kin gane?
Da kanki ba tare kin je
Za su yi a gabana, za su yi a waye. Daga baya kuma na zo na koma hutu gida, sai na koma na je na koya a wurin wani tailor, na koya yadda ake ɗinki. So da yake na san abubuwan already, ranar da na fara zuwa ina bashi ɗinki shi ma. So ya san irin na san abubuwa.
Kina da masaniya akan harkar ɗinki.
Yes, so ina zuwa na zo da yadika na, ina zuwa ya ce yanka. Wallahi I couldn't believe it. Na yanka kayan yayi kyau, sai ya fara koya min yadda ake taka keke na iya. Ina ga ban yi 2 weeks ba na fara irin creating abubuwa na tare su haka haka haka.
Taka keke da kuma ɗinki.
To na fara yi da kaina, duk da yanzu kin san abu in ya ɗan girma dole sai kana da masu taimaka maka. So ina da tailors da suke min gaskiya yanzu.
Ƙwarai da gaske. Amma kuma suke ma kina sa hannu.
Yes, a ina sa hannu sosai, in ba haka ba can.
To na ji suna Needles and Brains. To ta yaya aka samu wannan sunan?
Gaskiya lokacin da na fara in siya material in kai ma tailor ya ɗinka mun, in zo in saida wa mutane. So da fari ba shi da shi na fara ba gaskiya. Na fara da Dija Vogue. Sunana Khadija, sai na sa Dija Vogue. So da na fara akwai guardian ɗina, abokin babana, sai like lokacin wurin shi nake a Zaria. Sai na ce mishi gashi gashi na fara. Da sai da na fara ma aka sani a gida gaskiya. Suna ɗan fara sosai tukuna suka zo suka sani.
Ba su ma san
So ina school sai nake ce mishi ni fa na fara irin yin abayas ina siyarwa, amma ga sunan da na choose. Sai ce mun no. Abun nan zai growing and as time goes on you won't want your name on it. Ya zama Dija Vogue irin wannan.
Sosai.
Sai ya zaɓo min suna guda biyu, shi ya bani sunan da ya ce ko Ethical Collection ko Needles and Brains in zaɓa a ciki. Sai na zaɓi Needles and Brains.
Kowa ko ina na je sai an ce a ina na samu sunan su.
Samu sunan.
Shi ya bani gaskiya wannan sunan.
Kuma gaskiya sunan yayi daɗi sosai.
Sai na registering ɗin shi, shine har yanzu ina amfani da shi.
Ko kin san cewa sunan nan, da zarar mutum ya ji sunan nan zai wato fara tunani a wace ce waccan nan, me take yi? Shi sunan ma yana nan kamar wato abu da zai iya jawo hankalin mutane.
Da twist. Exactly.
To which is wato masu sana'a su dinga la'akari da sunayen da suke sa a sana'arsu.
Sosai, suna is very important. Suna yana da mahimmanci sosai wurin, especially sai ka duba sana'an da kake, sai ka duba sunan da za ka yi sa da zai jawo hankali, ya yi speaking to mutane kafin ma su zo su magana.
Ƙwarai da gaske. Za ka sa masa. Ƙwarai da gaske. Kamar naki yayi hakan nan, yayi magana kafin ma mutum ma ya ganki.
Na gode. Na gode sosai.
So wani irin kafin ki fara wannan sana'an, kin san kowa da irin wato ƙalubalen da yake fuskanta, kuma tabbas babu wata ko wani mai sana'a da baya fuskantar wato ƙalubale kafin ya fara sana'ansa da kuma yayin da yake sana'a. To ke a ɓangaren ki, wani irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara da kuma yanzu da kike wannan sana'a?
Well, da na fara dai ƙalubalen da na fuskanta shine sourcing fabrics. Tunda ina Zaria ne, kin san yadda environment ɗin yake. So kan ki samu fabrics, irin ki je shago ɗaya ki samu fabrics masu kyau gaba ɗaya a lokaci ɗaya yana da wahala, sai kin sha wahala a kasuwa. Na je shagon nan kila guda ɗaya ne zan gaya mun in ɗauka, in je shagon nan in ɗauka, har ya zama na cewa gaskiya na ga taste ɗina bai kai ba lokacin, gaskiya ba su kawo material sosai. Sai na je daga school, bani da classes ko ranar Saturday haka, zan je Kaduna. Da safe in je in sourcing, suna da fabrics masu kyau. Zan in je in sourcing fabrics in ƙara dawowa Wallahi kuma ga school.
Sosai. Makaranta.
Ga shi in je in sourcing fabrics, in zo in tsaya wurin tailor, sannan tailors ma. Even though gaskiya tailors ɗina na Zaria sun yi ƙoƙari sosai, amma still wataran a ɗan yi disappointing ɗinka, ka ji kaman kai yaya za ka yi disappointing customer waye.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya shine ƙalubalen da na fuskanta a lokacin. To yanzu ma dai ƙalubalen bai wuce na tailor, kan ka samu telan da za ka zauna da shi ya maka abu irin ya dinga aiki da amana ko da ba ka nan. Amma alhamdulillahi I have a few, kan kai selecting gaskiya za ka sha wahala, amma in dai ka samu shi kenan.
Tabbas.
Gaskiya in ka samu kuka fahimci juna, sannan kai ma ka kyautata musu.
Ƙwarai da gaske.
Yawanci problem ɗin da muke samu mu ta complain ɗin ma'aikatan mu, wataran mu ne.
Ba kwa kyautata musu.
In ka ɗauke su as family duk ɗaya ne, kin gane? Kamar in zan ba wa tailor na abu, in zan ci irin na source fabric, zan kira su in ce musu, me kuke ganin za mu yi da wannan? Za mu yi that, za mu yi ɗin nan, kin gane? Kai including ɗinsu, this is our thing. Ba wai irin kai ta musu irin kai boss boss, yes.
Nuna musu bambanci kina ƙasƙantar da su ba.
So zan ce musu irin me kuke ganin za mu yi da wannan, ko kuma in na ba su aiki, mun gama wannan kayan kuwa, ko kuma mun, kin gane irin wannan abubuwan, in kana kyautata musu gaskiya ai ba za ka samu matsala sosai ba.
Tabbas kyautatawa na da muhimmanci ma.
Sosai sosai.
Musamman ma a sana'a, ka kyautata wa kanka, ka kyautata wa na kusa da kai, na ƙasa da kai da kuma wato masu maka ma cinikayya.
Sosai. Sosai, it's very important gaskiya relationship sosai.
Yana da muhimmanci sosai. Sosai. To na ji kina maganan telolinki, telolinki, ma'ana na ji kin ce kuma kin koya ɗinki. To kina nufin ba ke kike ɗinkin ba kenan?
Eh, gaskiya ba kowanne nake yi ba. Yawanci ina designing ne sai in ba su. Da dai nakan zauna in yi, amma yanzu gaskiya yawanci in dai ba wani urgent aiki ba ko kuma akwai certain designs da ba za su iya ba. Kin gane? Amma sai na ɗauka kawai ni zan yi sourcing fabric in designing, in ce musu ga yadda za su yi, in inspecting, in sun gama. Gaskiya. So ban fiye zama in yi ɗinki sosai yanzu ba. Even though sometimes na kan yi, especially ina da emergency aiki ko kuma lokaci irin na yanzu da aiki irin yayi yawa, yes.
Zai yi yawa, musamman sallah ya kusa.
So yes, so zan zauna in yi ɗinki. Amma yawanci gaskiya I design, I source fabrics, I take care of wannan sai in ba su su yi.
Tabbas kin kasance mai zane, zanen ɗinkuna ga kuma ɗinki.
Eh to design ban fiye zama in zane ba, a baki wallahi nake yi.
Yawanci?
Yes, zan ce ga yanda nake yi in zanen ba wai na wani iya shi sosai ba ne ba, amma irin I can, yes, zan ɗan cagalgala musu in ce musu gashi gashi wannan a tattare shi nan tana bayani, amma ban fiye zama in yi design ko kuma in zauna in sample guda ɗaya sai in ba su.
Amma da baki kin fi iya bayani.
Sun fahimta gaskiya.
Masha Allahu. Masha Allah, abu ne wanda mu ce gaskiya mun taya ki murna. To ya yanayin sana'an daga lokacin farawa zuwa yanzu?
Na gode.
An samu canji da ci gaba?
To, alhamdulillah, gaskiya ci gaba sosai. Ba abin da zan ce sai alhamdulillah. Abu ne ka fara kaman wasa. Baka ma san irin zai zo ya kai wani limit ba da ya kai har kana aika kaya gari gari, har ana ina styling mutane. Akwai mutanen da sai ni zan musu kaya, za su zo at a time su saya 10, 20, irin different design. Akwai mutanen da in dai nayi kaya ma za su siya, kin gane? Kin gane su? Alhamdulillah.
Za a cika. Mai kafa ta cilla kenan. To, bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dawo daga inda muka tsaya. To, masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku da muku a shirin namu ne muna tare da Khadija Adamu, wadda ta kasance shugaban kamfanin nan na ɗinkuna, wato ɗinki kenan, wadda mai suna Needles and Brains. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dawo daga inda muka tsaya.
Girke-girke, kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na zauren matasa. Tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗan Tsoho da kuma baƙuwa ta yau Khadija Adamu, wanda ta kasance shugaban Needles and Brains. Barka dai.
Yauwa, barkanmu.
To, bayan kin yi maganan wato wasu ƙalubale da kika fuskanta kafin ki fara da kuma yanzu da kike yi, to yanzu za mu zo tsakaninki da wato kwastomominki, wani irin ƙalubale kike fuskanta da su kwastomominki?
To, su ma customers gaskiya akwai ƙalubale, kin san ɗan adam kowa da irin fahimtar So akwai wanda zaki ga ko ka ɗan yi kuskure ko an ɗan samu maybe, yawanci dai ƙalubalen da nake fuskanta delivery.
Ƙwarai da gaske.
Especially in two pack ne. Kin san drivers yanda suke.
Ƙwarai da gaske.
So zaki bada ma kaya yau, maybe kin bada a kai tun safe. Maybe ba zai tafi ba, maybe kama a ce in zan aiko daga Kano zuwa Abuja, kin bada tun safe an kai. Wani wanda zaki ba ma a park ɗin ba zai bada ba sai ma wanda ya sani, irin driver mutumin shi.
Ƙwarai da gaske.
To zaki ga maybe mutumin shi nan ba zai tafi ba sai ƙarfe 2, bayan ga wanda ya tafi tun safe. Ke kuma customer kin ce kin bada kaya, kin ga in aka tafi da kayan nan ƙarfe 2 da daddare zai iso.
Haka ne. Haka ne.
In ya iso ba za ta karɓi kayan nan ba sai washe gari da safe. So zaki ga wasu customers ɗin ba sa fahimtar cewa wannan kuskure ne da ba daga wurinki ba, sannan it's out of your control.
Tabbas.
Yes, sai ki ga an ɗan samu matsala, amma alhamdulillah most of them dai suna ganewa, kowa ya san yadda harkan delivery ɗin nan yake. Sai kuma maganan ajiya, shi ma still na park ne.
Sosai, sosai.
Yanzu drivers sai su kai saƙon park, ba za su kira direct ba. Sai su ba wa wani sabida akwai extra charge ɗin da shi ma yake samu. So still dai irin wa'annan gaskiya challenges ɗin da nake facing da customers ɗina wurin delivery ne.
Haka ne. Amma wajen ɗinki alhamdulillah.
Gaskiya. Wajen ɗinki gaskiya alhamdulillah, even though you make mistake here or there, amma alhamdulillah is not much gaskiya.
Sosai. To, me zaki ce ya bambanta naki sana'an da sauran masu sana'o'i irin naki?
Eh to, abin da zan ce gaskiya, styles ɗin mu are versatile. Muna making comfortable styles, kin gane, wanda zaki sa ki je ko ina. Kin ga kamar rigan da nake sa, zaki iya sa shi ki je office, zaki iya sa shi ki je aure.
Ƙwarai da gaske.
Zaki iya fita da shi haka casual, depending on yadda kika sa ɗan kwali, yadda kika sa. Kawai ɗan bambanci zai zama maybe a takalminki, zaki je aure da shi kin yi ɗin ɗauri mai ɗan wannan, kin yi kwalliya, kin sa heels.
Ƙwarai da gaske.
Zaki je office, zaki iya kawai kin yi talha, kin je office. Zaki fita casually, kin gane? So styles ɗinmu suna da wannan gaskiya, versatility in style ɗinmu I think shine the most unique abu.
Ko ina za ka iya tafiya da shi. Ya kuma bambanta naku sana'an da sauran masu yi.
Gaskiya.
To, a ɓangaren ki kuma, me zaki iya ce yafi burge ki da wannan sana'a?
Kai. Komi fa yana burge ni gaba sabida ina son abun ne. In na siya fabrics, na samu fabrics masu kyau, har kasa bacci nake. Zan tashi da daddare in ta kallon su, in juya wannan, in juya wannan, ina tunanin, kai, wanne zan ma wannan? Har in fabric irin a cikin fabric wanda ya fi kwanta min, zaki ga na ajiye shi. Ya kwana biyu.
Kin ɗinka wa kanki?
A'a, ba ma na ɗinka. Ya kwana 2 ina tarairaya shi, ina tunanin wani style zan yi create mishi.
Kina tunanin wani irin ɗinki zaki yi.
So ina son wannan part ɗin. In je kasuwa ina son fabrics. Ba nawa ba ne ba, amma ina bala'in son wannan part ɗin. Fabric.
Tabbas, kin san haka yana da kyau, kana sana'a kana tunanin abun da wato zai burge kwastomominka a koda yaushe.
Yes. Ina so ina siyan fabrics, wani daɗi nake ji.
To, me yafi baki wahala game da wannan sana'ar naki?
Gaskiya still dai ni abin da ya fi wahalar da ni delivery. Wallahi shi ne yake wahalar da ƙwaƙwalwata.
Aikin ba kya da matsala da shi komai? Sai dai delivery.
Gaskiya aikin, because yanzu ina da tailors gaskiya, standard tailors da suke nan, so da dai da nake ta neman sourcing irin samu permanent ones, na ɗan samu ɗan challenges, amma yanzu alhamdulillah I'm a bit settled. Tun daga shop ɗinmu, very soon za mu yi grand opening a Kano.
Masha Allah. To, masha Allah, likafa ta cilla, muna miki fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
To, cikin abinci, wasu irin abinci kike so? Za mu so ki zaɓa wato ire-iren abinci guda uku waɗanda kika fi so.
To, ire-iren abincin da na fi so. Taɓɗijan. To, ina son biski da miyan zogale.
Biski da miyan zogale?
Yes. 'Yan Maiduguri ce, so ina son biski, though even though sun fi ci da miyan kuka, amma ina son biski da miyan zogale. Ina son shinkafa da wake. Ban gajiya da shinkafa da mai da yaji.
Da mai da yaji ko
Ina son shi, sannan ina son doya. Ko yaya aka yi ta ina son ta.
Bisa ga wato gogayya da kika samu a wannan fannin ɗinki da kuma sana'an hannun da kike yi, wato ɗinkin kenan. To, wani irin shawara zaki ba wa matasa game da mahimmancin yin sana'a a rayuwarsu?
Gaskiya sana'a tana da muhimmanci. Barin ma in ka kalla ɓangaren independency ɗin da za ka samu. Yana da muhimmanci gaskiya, musamman ma zamanin da muke yanzu, abin da yake tasiri sana'a ne.
Sosai.
Tunda aiki ya yi wuya.
Ƙwarai.
So ko da ma kana aikin, kana wani sana'anka aside, kana growing business ɗinka, wanda shine yanzu mafi akasari ake, za ki ga mutum yana aikin shi amma yana growing sana'an shi. So sana'a yana da amfani, ka zama independent, especially mu mata.
Ƙwarai da gaske.
Zamani ya canja.
Ba kamar da ba.
Gaskiya ka tashi ka nema naka, ka taimaka wa mutanenka, ka taimaka wa iyayenka, ka taimaka wa 'yan gidanku, kai ma ka taimaka wa kanka, ba sai ka jira an maka ba.
Ƙwarai da gaske, domin bani bani shi ke sa ana ganin ka sai a ruga da gudu, ba a sa haɗuwa da kai.
Wallahi kam.
Ko mijinka ne, akwai ran da zai gaji da wato bani banin ka.
Sosai, akwai lokacin da zai nema taimako. Ba sai ya nema ba ma.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane, akwai kowa ma yana son wani ɗan kyautatawa, ba wai taimako ne yake so ba.
Ke da kanki za ki iya taimaka masa.
Wani ɗan kyautatawa, wani ɗan gift, wani ɗan waye kin ba da, iyayenki ma, kin gane? Wata ran in kin yi ma kanki abu, kamar ni yanzu a gida, tun lokacin da na fara, za ki ga kawai wani abu zan ma kaina ne, ba sai na jira an mishi ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai a ce maybe daga baya in sun ga na yi, sai ki ga babanmu ya ce nawa ne in miki replacing. Amma kin ga suna jin daɗin wannan.
Ƙwarai da gaske.
So gaskiya it's very important.
To, mun gode da wannan shawarar naki, da fatan dai masu kallon mu, musamman ma matasa, kun ƙaru da wannan shawarar kuma za a yi amfani da shi. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki za ki zo mana.
Insha Allahu.
To, mun gode sosai sosai.
Ni ma na gode.
To, masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwa ta yau, Khadija Adams, wadda aka fi sani da Needles and Brains. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma baƙuwa ta yau da kuma abokan aiki na waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, muke cewa masoyan masu kallon mu a huta lafiya.
Zauren matasa. A da an san matasa, musamman ma na ƙasar Najeriya, da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu Matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu. Baya ga neman ilimi, wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina.